Da har za a ɗauki ƙadiyar Malam Albani da su suka zo neman a biya musu kuɗi ₦400,000, wadda an ce an ta yi hasarar miliyan 10, wadda ake son wannan miliyan 10n dole Darul Hadis ne za ta biya wannan miliyan 10, kuma da ƙarfin bala'i da fitina sai an sa Darul Hadis ta biya wannan kuɗi. In aka yi haka ba a yi adalci ba, ba adalci ba ne tsakani da Allah, ba gaskiya ba ne. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da maganar da nake yi akan gidan Albani da ɗalibansa, wato iyalansa da ɗalibansa. A gaskiya tsakani da Allah, wannan mata kamar yadda na faɗa, akwai alaman zargi mai ƙarfi a kanta cewa ba ta rabu da Malam Albani lafiya ba, ba lafiya suka rabu ba. Kuma tabbas ka iyakance nazarinka cewa wannan kisa da aka yi ma Albani da matansa akwai hannun wasu wanda suka san shi sani na gaske, suka ba da target yadda za a same shi. Wannan kuwa yana bayuwa ne zuwa ga tabbas akwai buƙatar a tsaurara bincike akan wannan mata, da irin halin da ta fito da shi, da irin ɗabi'u da ta zayyana da bayyanawa, domin waɗannan matakai nata da ita da ‘yarta ƙoƙari suke yi ta zuga wasu daga cikin ‘ya'yayanta su rusa wannan alkhairi na malam da ya bari. To abubuwan da malam ya kafa, tsakani da Allah ya kafa su ne akan hanyar waƙafi, kuma su ne idan an bar su za su dangana insha Allahu. Wannan abu rusa shi ko ƙoƙarin rusa shi wani abu ne da ke nuna tsantsan ƙiyayya da hassada da gaba ga shi marigayi, Allah ya ji kansa da rahama, wanda ya kamata dukkan mu masu hankali mu yi la'akari da shi. Fitowar wannan bidiyo na wannan mata ya ba da dama ma wasu 'yan Shi'a suna ta rubuce-rubuce a social media da tsokace-tsokace, tsokaci-tsokaci akan cewa dama haka sahabbai suka yi wa iyalan gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wadda wannan magana da bata fito matan nan ta yi bidiyo ba, da 'yan Shi'a ba su samu ƙofar shigo da wannan magana ba. Kuma da yawa 'yan Shi'a da suke wannan magana suna yi ne don ɓatanci ga addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ai idan dai ɗan Shi'a zai kalli wannan abu da ya faru a gidan Malam Albani ya kuma alakanta shi da sahabban manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kamar yana nuna cewa ai wannan addini dama addini na rashin adalci, tun daga wa'ancan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koyar da su koyarwa irin tasa da shiri irin nasa, shiryarwa irin tasa da ya musu, to ba su iya zamowa mutanen kirki ba bayan suka dawo azzalumai, bayan sa suka dawo azzalumai. To bai kamata ma dan shi a yi mamaki don an samu wannan a cikin almajiran Albani ba. Ya kamata kawai abin da zai fito ya faɗa ya ce dama tuntuni haka tsarin addinin sun yake, domin me? Annabin su ma da ya koyar da sahabbansa sun zalunci iyalansa, don haka a musulunci ba laifi ba ne don an zalunci iyalan wani malami. Ya kamata in Shi'a su faɗi wannan, ya kamata haka ɗan Shi'a zai faɗa. Amma idan ka tsaya ka tambayi ɗan Shi'a, shin tsakaninka da Allah cewa da kake da ikirarin an zalunci iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, menene aka zalunce su? Sannan kuma ina aka zalunce su? Sannan a ina ka karanta an zalunce su? Na san dai babu ɗan Shi'an da ya isa yanzu a duniya ya ce ai yana gurin sanda aka yi zaluncin. To abubuwa guda biyu suke faɗi, cewa gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an hana ta na Fadak. Wani lokaci su ce kyauta ce manzon Allah ya bata Fadak, wannan gona nasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya bar shi a matsayin dukiyar al'umma, kai ka ce kamar waƙafi ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma aka samu maganganu guda biyu cewa Nana Fatima diyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo neman a bata gadonta. Aka samu wani magana kuma cewa ta zo ta ne a bata haƙƙinta na gona da babanta ya bata, sai na Abubakar ya ƙwace ko sahabbai suka ƙwace. To idan ka tambayi ɗan Shi'a abubuwa guda biyun nan wanne ne ya faru? Shin an bata kyautan gona ne? Idan an bata kyauta ne, manzon Allah bata kyautan gona, a ina ne aka samu wannan abun a rubuce kuma a bisa hanya ingantacciya cewa an bata kyautan gona? Idan kuma gadonta ne aka ƙwace ta Ta zo nema a gurin Sayyidina Abubakar, ko ta zo neman a bata gadon ta. To abu guda biyu ya faru a nan. In gadon ne aka bata, wa ya raba gadon har ta samu wannan gona da ta zo ta ce a bata? Kuma a wani littafi aka yi wannan bayanin? Tunda dai na san kai mai magana a matsayin kan dan shi'a baka isa ka ce kana gurin abin ya faru ba, karantawa ka yi. To ka bayar da littafin da ka samu wannan a cikin littafin musulunci. Ka samu littafi da zaka ce gashi nan ingantaccen littafin da musulmi muka yarda da shi, muka yarda da hadisan, tunda muna da ka'ida da sharuɗa da malaman musulunci suka sa na ingancin hadisi da yarda da hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko bai tabbata ba. Idan an samu wannan, to an samu abin da zai zama hujja. To amma idan babu, to sai a ce to yanzu ta zo neman a raba gado ne, a bata gado. To wa zai raba gadon? Sannan abu na ƙarshe, gonan nan dai ba a bata ba, kuma hatta Allah ya mata rasuwa. Sayyidina Ali ya zamo khalifa bayan Sayyidina Abubakar da Umar da Usman sun wuce, shi ma kuma bai dawo da gonan nan zuwa ƙarƙashin ta ba ko ƴaƴanta magadan, don tana da magada. Kuma Sayyidina Ali yana cikin magadan da za su gaje ta. Kuma idan an ce a raba gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai akwai matansa a ciki, su ma suna da gadonsa, kaman Nana Aisha, kaman Nana Hafsa, duka suna da gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wadda Aisha diya ce ga Sayyidina Abubakar, Hafsa diya ce ga Sayyidina Umar, wadda su ma sun yi khalifanci. In an ce za a raba gadon manzon Allah, ƴaƴan suna da kaso a ciki, kuma da su iya karɓan wannan kaso. To duk ba wannan ba ne shine a gaban su. Wa'annan iyalai na gidan annabta da sahabban manzon Allah ba duniya ce a gaban su ba. Da har za a ɗauki ƙadiyar Malam Albani da su suka zo neman a biya musu kuɗi ₦400,000, wadda an ce an ta yi hasarar miliyan 10, wadda ake son wannan miliyan 10 dole Darul Hadis ne za ta biya wannan miliyan 10. Kuma da ƙarfin bala'i da fitina sai an sa Darul Hadis ta biya wannan kuɗi. In aka yi haka ba a yi adalci ba, ba adalci ba ne tsakani da Allah, ba gaskiya ba ne. Ai kamar yadda Malam Albani ya faɗi, in dai ku ‘'ya'ya ne masu albarka, ku ‘ya'ya ne masu ganin kimar Albani, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, abin da ya dasa na alkhairi Allah ya kai ladan zuwa gare shi. Kuma in Allah ya ba da a rusa wannan wakafi nasa, a baku kuɗin ku raba ku kashe. Har kina da miji, yarsa kina ce mijinki ya cuce ki, ya cinye miki kuɗin gado, to shine kuma zaki taso ki zo da uwarki za ku rusa alkhairin da Sheikh Albani Allah ya masa rahama ya kafa. Insha Allah wannan abun har ku mutu ba za ku same shi ba da ikon Allah. Ai wallahi in kuna da kima da mutunci ku a matsayin iyalansa, wallahi abin nan da Malam Albani ya faɗa, ya ce shi ma ɗalibi ne a Darul Hadis, to abin da ya kamata ku yi, ku ci gaba da ɗalibta a Darul Hadis kamar yadda kowa yake ɗalibta a Darul Hadis. Abin da Malam Albani ya kama, al'umma ce za ta amfana da ku ƴaƴansa da kowa da ma wanda ba musulmi ba yana da haƙƙi a ciki. Za a taimaki waɗanda ba musulmi ba a ciki da abin da ya kamata a taimake su, domin abu ne da aka bar shi na Allah, shi kuma kayan Allah yana ba da shi ma kowa ne. Don haka wajibi ne ku sani, idan kun fito da wani makirci ne, ke uwar 'ya'yan nan, tsohuwar matan Malam Albani, kin fito da wani makirci ne don ki rusa wannan waƙafi, in Allah da Allah ba zai baki nasara a kai ba. Ba kotu ba, ku je duk inda za ku je. Ai Malam Albani ya yi cikakkun bayanai, mu wasu bayanan ma a kunnen mu ya faɗa, kuma ko kotu aka je wallahi za mu tsaya mu ba da shaidan abin da Malam Albani ya faɗa wanda muka ji da kunnen mu. Don haka ba daidai ba ne abin da kuke yi, ba daidai ba ne. Kun ba zai yiwu al'umman yanzu ahlus sunna an tuso malaman sunna a gaba, yan bid'a an kashe mana Malam Albani, an kashe mana Malam Jafar, ana tabi ana barazana wa malamanmu, ana musu halayya da fito da fice-fice iri-iri, ba dama su kyaras sai ka samu wasu miyagu sun soke su kyaras da ka ji an yi ca a kansu. Amma in wasu ne suka yi abin da ba su ba, sai ka ji tsip. Yau yan bidi'a sun samu a gaba, Kiristoci sun samu a gaba, yan ƙalaƙatu sun samu a gaba, yan shi'a sun samu a gaba, duk malaman sunna da sunna aka sa a gaba, ake ta ƙoƙarin me sai an kai ta ƙasa. To addini na Allah, wallahi ba wanda ya sai kai wannan tafarki zuwa ƙasa, wallahi babu ɗan adam nan. Duk abin da zai yi ƙare ne. Saboda me? Saboda karantarwan Alƙur'ani tare da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam shine gaskiyar addinin da za a bi Allah da shi a samu tsira.
Kuma ina roƙon Allah ya shirye wa'annan zuriya na gidan Malam Albani, ‘'ya'yansa da suke bin tafarkinsa da ya ɗora su a kai, Allah ya ƙara musu albarka. Waɗanda suka kauce saboda zugun uwa, muna roƙon kai Allah ka dawo da su kan tafarkin addini. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.